Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗin littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, tare da kuma nishaɗantar da masu sauraro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara, wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biye da mu basu manta ba, a episode na 5 da ya gabata mun kwana inda muke cewa to haka rayuwa ke tafiya da su cikin jin daɗi, babu abin da suka nema suka rasa. Rayuwar wannan ƙaramin ahali mai mutum huɗu kawai a cikinsa, wato Alhaji Bashir da Hajiya Asma'u da kuma 'ya'yansa Halima da Kairat, cikin jin daɗi. Kamar kullum yau ma zaune suke a falon gidan suna kallo cikin jin daɗi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 6. Kammala idar da sallar isha'in da suka yi ne suka zauna suka kunna kallo, inda suka kulle shirin Daɗin Kowa wanda tashar Arewa 24 ke haskawa. Momi tana zaune cikin kujera mai uku, sai kuma Kairat da ke maƙale jikinta kamar mai karɓar shayarwa, sai kuma Halima da ke gefe cikin tata kujerar mai biyu. Dadi Alhaji Bashir shi kaɗai ne baya nan, amma kasancewar an yi sallar isha'i to sun san duk inda yake yanzu yana gab da shigowa gida. Halima kwance take cikin kujera riƙe da waya ƙirar Infinix Hot 10 Play. Murmushin da take yayin da ta shafa wayar kaɗai zai tabbatar maka chatting take yi. Da alama kuma chatting ɗin yana mata daɗi, duba da irin fara'ar da ke shimfiɗa a fuskarta. Suna tsaka da kallon sai suka ji an buɗe gate, alamun Dadi ne ya dawo. Da gudu Kairat ta tashi ta nufi waje domin ta taro daɗin nasu. Tana tashi Halima ta ce, "Yauwa, Allah na gode ma, gara ma da Dadi ya dawo, ki tashi ki ba mu guri, duk kin damu mutane da surutu, ko kallon ma kin ki bari mutane su fahimta." Kairat shekarunta 12 da haihuwa, amma har yanzu bata rabu da shagwaɓa ba. Ga surutu kamar me, ko bacci aka ce Kairat ta yi, to yanzu nan zaka ji gidan kamar ba mutane, domin ita ce gwanin surutu. Domin ita ‘yar uwar ta Halima ba gwanar surutu ba ce, shiru-shiru ce. Saboda wannan yanayi nata na shiru ɗin ne ma wasu ke kiranta da miskila, wasu kuma su ce ta yi halin mahaifinta ne da shi ma hakan yake shiru-shiru. Da shigowar Dadi ba jimawa suka ƙarasa farfajiyar cin abincin gidan kamar yadda suka saba cin abinci tare kullum. Yau ma haka suna cikin cin abinci cikin farin ciki. Kairat tana ta musu surutu tana ba su dariya. Haka suka kammala cin abincin suka koma falo suna firarsu irin ta family cikin farin ciki. Ba jima ana firar ba Halima ta tashi ta nufi ɗakin su. Ta yi abin da za ta yi wanda ta saba yi kullum, ta kimtsa cikin shigarta ta bacci bayan ta yi sallar nafila ta kwanta. Halima yarinya ce mai nutsuwa da kamun kai wadda a yanzu ta kai shekara 17 a duniya, amma idan baka sani ba ko kuma an gaya maka shekarun Halima ba, za ka ce ta fi haka saboda zubin halittar da Allah ya yi mata mai cika ido da ɗaukar hankali. Doguwa ce mai matsakaicin tsayi, ba doguwa can ba, fara mai jar fata da manyan idanu. Halima tana da karan hanci irin na mahaifinta tamkar Hindu. Ga gashi da Allah ya hore mata, duk da bata cikin mata masu bayyana tsiraici, to amma ko a hijabi ka kalli kanta za ka san an tara gashi. Halima kyakkyawa ce ƙwarai da gaske, ta kowace fuska ba ta da tawaya ko nakasa. Hakan ya sa take da farin jini sosai kuma ga saurin shiga rai. Duk da ita ba mai shiga shar ba shanu ba ce, to amma ko ganinta na farko da ita za ta shiga ranka. Amma duk da wannan hali nata na rashin yin yawan magana, murmushi kamar a fuskarta aka fara sauke shi. Duk wanda ya san Halima to ya sallama mata wajen nutsuwa da kamun kai, ga shigar kamala kullum cikin hijabi. Sannan mace ce mai son ado da doguwar riga, hakan ya sa ta ƙware wajen yin shiga irin ta Larabawa. Sannan tana da ƙoƙari sosai akan karatu, tana sahun gaba cikin zaƙaƙuran ɗalibai a fannin su. Tana karatun likitanci ne a Babura ta jihar Jigawa a makarantar horas da malaman jinya ta College of Nursing and Midwifery Babura, Jigawa State, wanda yanzu haka suke cikin hutu. Duk da hutun nasu yana gab da ƙarewa, domin kuwa saura kwanaki 8, wato mako guda da kwana ɗaya hutun nasu ya ƙare. Dama kuma zakakura ce ko a fannin Islamiyya.
Musamman idan suna hutu, ba ta da wasan zuwa Islamiyya. Boko ta shiga jikinta sosai, musamman da take ɗalibar lafiya. Hakan ya ƙara mata son yin ado da tsafta. Sannan komai na rayuwarta cikin tsari take yin sa daki-daki. Kowane abu da ta san yana da muhimmanci a rayuwarta, to ta ware lokacin yin sa, ba ta wasa da lokaci ko kaɗan. Saboda farin jininta, ita kanta ba za ta iya ko da lissafa adadin samarin da suka zo neman soyayyarta ba. ‘Ya'yan manya da sarakai da masu kuɗi. Amma babban abin da yake baiwa mutane mamaki a kanta bai wuce ganin yadda ko kaɗan ba ta wulaƙanta samari ba, sannan ba ta da kwaɗayin abin hannunsu. Duk da wanda ya zo gare ta yana fata ne ya samu karɓuwa a gare ta. Amma da yake mace ce mai ilimi, cikin hikima take yi wa kowa bayani sannan su rabu lafiya babu cin mutunci. Da yawa wasu samarin sun yi ƙoƙarin yaudarar tunaninta da abin duniya, tare da nuna mata irin daular da za ta shiga idan ta amince da soyayyarsu, amma ina, ko kaɗan ba ta ruɗuwa da hakan. Da yawa ƙawayenta na ganin rashin wayo da azancinta, inda suke nuna mata tunda Allah ya hore miki da farin jini, to ya kamata ki yi amfani da hakan wajen samawa kanki matsayi da tara abin duniya. Cewa ta tara samari, duk wanda ya zo gare ta ta amince da shi kawai ta karɓi abin hannunsa. In ya so ita kuma sai ta ware wanda take so a zuciyarta. Ƙawayenta sun yi ƙoƙarin ganin sun ɗora ta akan wannan layin, amma sam ta ƙi amincewa, har ma take nuni da cewa ita tana tsoron Ubangijinta, domin zai mata tambaya akan duk abin da ta yi a duniya. Sannan idan ta yi hakan, menene ribarta? Duk da wanda ka ce kana son sa, alhalin kuma a ranka ba haka ba ne, to ka cuce shi, ka ɓata masa lokaci, ka kuma yaudare shi, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Don haka gara ka yi wa mutum bayani da zai fahimta, ka ƙyale shi ya je ya nemi wacce take son su sasanta kansu. Kuma ma ai ba sai mace ta ba da jikinta sannan ta sai da mutuncinta ba, ko iya kyawun halitta ai shi ma tsiraici ne. Idan kika yi amfani da shi kika ci kuɗin samari, Allah ba zai bar ki ba. Za ka gane kuskurenka a ranar da babu kyan kuma babu kuɗin. Waɗannan su ne irin tunaninnika na Halima da ya sa ta ƙaurace wa yaudarar samari ko wulaƙanta su, kuma hakan ba ƙaramar tara mata kima da mutunci ya yi ba wajen sama mata kima da mutunci a gurin waɗanda ke zuwa gare ta da gaskiya. Domin cikin nutsuwa take musu bayani da ba su haƙuri, kuma su rabu suna mata godiya. A irin haka ne wata rana ɗan gidan sarki bai daɗe da dawowa daga Ingila ba karatu, ya yi tozali da ita. Hakika Halima ta saci zuciyarsa sosai. Ya ji a ransa zai iya koma menene domin ya farauci zuciyarta, domin bai taɓa ganin kyakkyawar halitta irin ta ba. Duk kuwa da irin yawon da ya yi a ƙasashen duniya da kuma cikin 'ya'yan manya, domin dole yana samun wata tawaya a gare su. Amma ita Halima bai kalli hakan daga gare ta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya nemi haɗuwa da ita, inda ya tura aka nemar masa izini daga wurin mahaifinta Alhaji Bashir akan yana so ya je ya ganta su yi magana. Yarima ya zo har gida, ya zo gurin Halima. Da yake Halima tana da arhar murmushi, hakan ya sa yake jin alamun kamar ya yi nasara cikin zuciyarta. Amma lokacin da ya gama yi mata bayani, cikin nutsuwa ta fara nata bayanin gare shi. A yi daga fara yin bayanin nata tuni ya rasa inda tunaninsa zai samu mafaka, saboda jin murya da daɗar da bai taɓa tunanin Allah ya hore mata ba. Da yanda take magana cikin nutsuwa, kawai sai ya zuba mata ido. Da yake fuskar ta na ƙasa, ta sunkuyar da kanta saboda kunya. Ai kuwa gabansa ne ya yi wani mummunan faɗuwa, kansa ya masa girma lokacin da ta ɗora bayaninta da bashi haƙuri, alamun ba ta amince da soyayyarsa ba. Yarima ko kusa bai taɓa tsammanin samun rashin nasara daga gare ta ba. Ya yi duk mai yiwuwa ganin ya ja ra'ayinta, amma ina, ta kasa amincewa, duk da ta san shi ɗin waye da kuma matsayinsa da tasirin gidansu, kowa yana rububinsu, amma ita ta ƙi amincewa da shi. Dole a ƙarshe ya haƙura. Yarima ya daɗe cikin tunani da juya abin cikin zuciyarsa da ƙoƙarin gane dalilin tsaurin ra'ayi na yarinyar da har ya kasa canza mata ra'ayi. Tabbas Halima yarinya ce mai tsatstsauran ra'ayi. Duk namijin da ke neman nutsuwa da salama a rayuwar aure, to dole zai nemi mace mai tsatstsauran ra'ayi.
Ya ji babu daɗi ƙwarai da gaske, domin yarinyar nan ita ce macen da ta dace da shi, saboda nagartarta ta cancanta a yi komai a kanta domin a mallake ta. To amma ya fahimci cewa irin tsaurin ra'ayin da take da shi, ko da ya same ta, in dai ba zuciyarta ya samu ba, to a banza. Ya kuma san duk wani ƙyalƙyalin duniya, matsayi ko kuɗi ba za su ruɗi zuciyarta ba, don haka gaskiya ita kaɗai ce za ta haifar da nasararsa. Idan ta ce tana yi, to tana yi, idan kuma ta ce ba ta yi, to duk duniya babu mai sauya mata ra'ayi. Da mamaki sai ga hawaye ya sauko a fuskar Yarima lokacin da zuciyarsa ke masa wannan tunani, ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. To masu sauraro, za mu kwana nan, sai ko mun haɗu a episode 7.